A wani sabon bidiyo. Barkan ku da warhaka, muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau insha Allah bidiyon namu za mu duba ne a game da dalilan da ke sa mata ba sa son a yi musu kishiya. Ku biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyon nan. Madalla, muna muku lale marhaban da barka da zuwa wannan tasha idan wannan karin ne kuka fara kallon wannan tasha. Muna kuma roƙon arziki da ku danna mana jan rubutun da na ƙasan bidiyo da aka rubuta subscribe. Alamar ƙararrawa za ta bayyana, ita ma a danna ta domin samun sabon bidiyo nan gaba idan mun sa mai kyau. Kuma kuna iya danna like ko ku sharing zuwa ga sauran kafofin sada zumunta domin amfanin 'yan uwa da abokan arziki. Muna muku marhaban. Za mu shiga cikin bidiyon. Kamar yadda muka yi muku shimfiɗa tun farko cewa yau bidiyon namu kacokan zai magana ne akan dalilai da suke jawowa mata ba sa son kishiya. To wani irin dalilai ne? Ku biyo mu a hankali. Za mu je ga dalili na farko. Tsoron ƙwace miji. Wannan tsoro yana cika zukatan mata da yawa wanda suke zaman gidan miji. Da yawa mata abin da yake firgita su, kada a auro wata ta zo ta ƙwace mijin. Wannan abu yana tsorata su, yasa suke tsana kishiya nesa ba kusa ba. Sai abu na biyu, ƙyashin kada ta zo ta samu wani abu a gidan. Ƙyashi ma wani babban dalili ne da yake cika zukatan wasu matan da ba su son su ga wata ta raɓi mijinsu, balle a auro ta ta zo gidan. In wani abu ake ci mai daɗi a gidan ta samu, in wani wata kadara ko wata dukiya ce a gidan da za ta zo ta riska, ta zo ta samu. Wannan ƙyashi ma yana ɗaya daga cikin dalili da ya sa wasu matan ba sa son kishiya, kada su raba jin daɗin da suke ciki tare da wata. Sai abu na uku, kishi a kan sa kansa mijin. Wato shi kansa mijin, matarsa tana matuƙar kishi ta ga wata ƴa mace ta raɓe shi, tana son shi, balle a ce har ya auro ta ta zo sun zauna suna goga kafaɗa a matsayin kishiyoyin juna ko ƴan uwan juna na zaman aure. Wannan kishin yakan sa mata da yawa su fita hayyacinsu, su nuna bijirewarsu da ƙiyayya ga kishiya. Sai abu na huɗu shine tsoron kada kishiya a auro ta ta shigo gidan da wani mugun abu. Wataƙila tana da wata nufaƙa a zuciyarta na idan ta shigo ta fitar da wadda take ciki. To da yawan mata suna tsoron kishiya kuma suna ɓata sunan kishiya da wannan, duk irin kirkinta, duk irin tarbiyyarta da kuma irin kyakkyawan niyyar da take da ita idan ta zo gidan. Wannan tsoro yakan shiga zuciyar mata da yawa. Sai abu na biyar, kishin kada ta zo ta haihu a gidan. Da yawa mata yanzu idan suka shigo gida suka zama da yawa ko fiye da ɗaya, to gabaki ɗaya ba kishin mijin ake ba, kowace za ta koma kuma gasa. Za ka ga ba ta mijin ake. Idan ba ki haihuwa, ƙoƙari kike ki ga ke ma kin haihu domin ke ma ki samu zuri'a a gidan, su kasance suna da wani kaso na gado. Da yawa mata wannan abun yana damun su game da kishiya. Abu na shida, kada a auro wadda ta fita kyau ko ƙuruciya. Wannan kishin ma yana damun mata da yawa. Idan aka ce za ka yi aure, da yawa wasu za ka ga sai ma an duba an ga shin ya take matar, wace iri ce, yarinya ce ko babba ce, bazawara ce ko budurwa ce, kyakkyawa ce ko mummuna ce. Da yawa matan da suke cikin gida tsoro suke kada a auro musu wadda ta fi su kyau ko ta fi su wani abu da miji zai sha'awa. Wannan ma yana faɗar musu daga ba, suna tsanar kishiya. Ko a je a auro miki wadda ta fi ki kisisina da kissa, musamman kissa. Mace in bata da kissa tana tsoron auro mata mace mai kissa. Abu na bakwai, wato tsoron rashin adalci ga shi kansa mijin. Wasu mazan ba su da adalci. Idan aka ce mutum na da mace fiye da ɗaya, to za ka ga ya fifita akan ɗaya. Ko dai wanda aka auro ya fifita ta fiye da wadda take gidan, ko kuma wadda take cikin gidan a fifita ta fiye da wadda aka auro daga baya. Wannan rashin adalci na maza yana sa mata suna tsoron kishiya. Sai abu na takwas, tsoron yawan tashin hankali. Yawan tashin hankali ga kishiyoyi fitina ne. Wasu matan da yawa ba wani abu yasa suke tsoron kishiya ba, kada a je a auro miki wadda tafi ki fitina, ku zo ku ta samun tashin tashina da faɗace-faɗace. Sai abu na tara, tsoron mai da ita saniyar ware. Ita kanta wadda take gidan tana gudun kada a auro wata a zo a mai da ita saniyar ware, wato bora, sai dai abin da ta gani kawai.
Tana gani a gabanta a dinga wasu abubuwan da bai kamata ba. Da yawa mata suna da wannan tsoron a zuciyarsu, yasa suke tsana kishiya, ba su son kishiya. To amma 'yan uwa mata, kira gare ku, ya kamata ku gane cewa kishiya 'yar uwa ce. Duk abin da aka ce wacce tana da shi, to ke ma ki yi ƙoƙari idan ba ki da shi, ki ga kin kyautata, kin ƙirƙiri wannan abin, kin iya shi. Shi ne kishi, amma ba kishin kada a auro ta ba. Idan kana da kyau, Hausa sun ce ka ƙara da wanka. Duk abin da wata ƴa mace take takama da shi, idan aka auro ta, in ke da baki da shi ko ba kya yi, ya ƙoƙari ke ma ki, sai kaga an zauna lafiya. Amma kishiya ƴar uwa ce, a daina tsanarta. Muna godiya ga masu kallo da sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Muna roƙonku, idan wannan karan ne kuka fara sauraron wannan bidiyo, to ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa domin in sa wani sabon bidiyon ku gani. Muna godiya da yadda kuke subscribing wannan tasha. Allah ba zumunci. Mu haɗa bidiyo na gaba. Bisalam.